Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tun bayan da sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani suka hamɓarar da mulkin farar hula, mulkin Muhammad Bazoum, inda sojoji suka ɗare karagar mulki. A yanzu haka su suke ci gaba da mulki a Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS ta yi ruwa ta yi tsaki, ta sha alwashin lalle lalle sai sojojin Nijar sun dawo da mulki ga hannun farar hula, sun maida Muhammad Bazoum mulkinsa, wanda izuwa yanzu, wanda a baya ECOWAS har izuwa yanzu ma suka sha alwashin za su ɗau matakin soji akan sojojin Nijar ɗin, wanda malaman addinin Musulunci da sauran ƙungiyoyi suka shiga suka fita, suka ce lallai ɗaukan matakin soji ba zai haifar da ɗa mai ido ba, sulhuntawa dai shi ya fi. Izuwa yanzu a sakamakon rahotannin nan da muke kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka, zuwa yanzu malaman addinin Musulunci a Najeriya sun ƙara komawa, sun tashi daga Najeriya zuwa ƙasar Nijar, sun ƙara komawa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soja, inda aka ci gaba da tattaunawa karo na biyu. Idan ba a manta ba, a baya wa'annan malamai sun je ƙasar Nijar, sun tattauna da shi shugaban ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, akan yacce za a yi a samu bakin zaren da za a sulhunta tsakanin su sojojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS, wanda malaman suka ce ba sa son wannan abu ya kai ga yaƙi, yaƙi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ganin cewa Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne, a duk abin da zai taɓa Nijar ya taɓa Najeriya, duk abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa Nijar, kai ba iya Nijar da Najeriya ba kawai ba, Afirka gaba ɗaya sai ta taɓu, inda yaƙi ba abu ne mai kyau ba. Inda aka yi nasara malaman nan suka samu, Janar Muhammad Tchiani ya amsa musu da cewa ya buɗe ƙofar sulhu, za a tattauna da malaman da zai tattauna da ƙungiyar ECOWAS don a shawo bakin zaren. Wanda bayan wannan tattaunawa da malamai suka yi ne, suna dawowa kuma tawagar sulhu ta ƙungiyar ECOWAS, wanda ECOWAS suka tura da farko ba a karɓe su ba, suka ƙara komawa ƙasar Nijar, wato tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon soja, wato Janar Abdulsalam Abubakar, da kuma Sarkin Musulmin Najeriya gaba ɗaya da sauran muƙarrabansu, suka yi nasarar komawa Nijar. Suka je a karo na biyu da suka koma, Allah ya sa suka yi nasarar ganawa da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tchiani, suka tattauna da shi, wanda ya nuna musu cewa ba ya buɗe ƙofar tattaunawa shi ma da ECOWAS, wanda daga bisani kuma suka nemi a ba su dama su ga tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda yake riƙe a hannun sojojin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma aka yi haka, suka yi nasarar ganin Muhammad Bazoum, suka tattauna da shi, wanda daga bisani Allah aka yi nasara aka dawo gida, suka zo suka yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayanin buɗe ƙofar tattaunawa. Duk da dai ba mu ji abin da suka tattauna da Bola Tinubu ba, tunda akwai maganganun da za a yi na sirri ne, ba za a fito a watsa jama'a ba. Irin tattaunawa irin wannan, akwai abin da tsakanin su da su da aka tattauna za su zauna su baje abinsu a sirrance ba tare da an fito an gaya wa al'umma ba. To a yanzu haka ne malaman Najeriya sun riga sun dira a Nijar, har ma sun ƙara fara tattaunawar karo na biyu. Insha Allah, wanda insha Allah bidiyo duk za ku ga bidiyon yacce suka zauna a fadar shugaban ƙasa suka tattauna.
Suka ci gaba da tattaunawa da shugaban ƙasa akan yacce za a shawo wa da al'amuran. Sannan kuma insha Allahu akwai bidiyo da za ku gani, wanda shi ma bidiyo ne wanda tawagar malaman suka tashi daga Najeriya, daga yacce suka tashi daga Najeriya suka to suka hau jirgi, suka shiga cikin jirgi suka zauna, kuma su jirgi ya tashi da su ya tafi da su Nijar ɗin. In Allah ya yarda zai sa za ku gani. Jigajigan malaman nan ƙarƙashin jagorancin manya-manyan ƙungiyoyin addinin Musulunci, ɗariƙar Tijjaniya, sannan ɗariƙar Ƙadiriya, sannan Izala. Akwai babba shugaban wanda yake jagorancin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Alhaji Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Sannan akwai ɓangaren Ƙadiriya, shugaban Ƙadiriya gaba ɗaya ta Afirka, wato Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Nasiru Kabara. Sannan kuma akwai shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya a Sheikh Abdullahi Bala Lau, wa'anda su ne na gaba-gaba jigajigai a ciki, sai su rago kuma malamai da suke tare da su da
1006.
6.
1006.
Na buɗe a yi. Kai ne baka ɗauka.
A kai sai na dan tura.
Ta waya. Ba zai turu ba.
A ya ɗauka, ya ɗauka. Oh, shi ko? Ya sa abin da
I no go collect again.
Ɗauke ni da wannan kamera ɗin, ba wancan ba.
Lallai wancan kan ko kaɗan mace ba wannan kuma ka gani ai ba.
A nan da tawo za ka rasa 'yan magunguna ma.
Ke gaskiya ne.
Dan abin da ba a rasa ba. Gaskiya. Gaskiya. To normally kuma lafiya za su a cikin jirgi ma aka ba.
Eh, to za ku iya tafiya suka mashi da
Ta kusa. Yawwa.
Eh, ba su kamo ba, amma suna tura musu nan ba.
Sai ka ce kwanta bai yi ba.
Amma I don't think wannan is necessary. Tunda na ga iyaye na ne. So for that actually su ke ku lafiya, ya ku lafiya.
Kai, sai ka turo gawa. Sai ba da ke ga kai. In za mu taso zan kira ka. Eh, ya kamata. Ai ba mu da yanzu, sai mun je garin, sai mun ga abin da muka gama. Ok, wannan bidiyo ne, zo gani.
Aka tafi wannan tattaunawa wanda aka zauna a fadar shugaban ƙasa aka tattauna. Insha Allah kuma tattaunawar ba su gama ba, za su ci gaba da yi. Duk abubuwan da yake faruwa, ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Insha Allah za mu kawo muku duk abubuwan da aka tattauna da abubuwan da yake faruwa. Fatan mu dai Allah Ubangiji su sa a tattauna alheri, Allah ya sa tattauna wannan ta samu natija. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da yaƙi, kada Allah ya kawo ranar da za a ce za a gwabza yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ko Nijar da ECOWAS. Allah kada ya sa kawo ranar ma da za a ci gaba za a ce za a ƙara yin yaƙi a Afirka gaba ɗaya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ya tsare mu da wannan, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da arziki mai yawa mai ɗorewa. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo tarnaƙi a Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya, yake so ya hana Afirka zaman lafiya, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.